Assalamu alaikum, barkanmu da saduwa a wannan sabon dandali mai taken Farfajiyar Nishaɗi. Sunana Amina Ilyasu. Farfajiyar Nishaɗi haɗin gwiwa ne tsakanin NTA Hausa da Queen Amina TV. Farfajiya ce inda za a riƙa kawo muku abubuwan da ke faruwa a biranenmu da kuma karkara. Farfajiyar Nishaɗi dandali ne da zai riƙa kawo muku bukukuwa, wasanni, hira tare da masu madafun iko na gwamnati, hira tare da manya-manyan 'yan siyasa, hira tare da 'yan kasuwa, masu buƙata ta musamman, masu baiwa ta musamman, masu sana'o'in hannu da dai sauransu. To a yau wannan dandalin namu ya samu baƙo na farko, wato hadimin shugaban ƙasa akan masu buƙatoci na musamman, wanda kun san shi jarumi ne, haziki. Wannan ba kowa ba ne face Comrade Muhammad Abba Isa. A yau yana tare da mu inda za mu ji gwagwarmayar da ya taso da shi tun daga farko da ya kawo shi a matsayin da yake yau, kuma mu ji ina ya dosa. Ku kasance tare da mu don jin yadda za ta kaya. To, bari in jiyo zuwa ga baƙonmu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Comrade, barka da zuwa wannan dandalin na Farfajiyan Nishaɗi.
Masha Allah.
Yau muna karɓar bakuncinka, kuma kai ne ka kasance bako na farko da ya zo wannan dandalin.
Masha Allah.
Comrade, kai jarumi ne kuma ka zama haziki cikin al'umma a nan Najeriya. Yau a duk lokacin da aka dubi midiya za a ganka a wurin aikata ayyuka daban-daban wanda ya ƙunshi ofishinka. Sannan kuma kwanakin bana jima wani ya yi maka suna da Mr. Project saboda yawan ayyuka. Ina son ka ba mu labari kaɗan, ja baya kaɗan, yadda ka faro gwagwarmaya tun farko har abin da ya ja ra'ayinka zuwa shiga siyasa.
Alhamdulillahi, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Masu kallon mu, ina ma kowa barka da warhaka ko ina mutum yake a nan faɗin duniyar mu da inda ake kallon mu ko ina. A gaskiya, ala kulli halin, a kullum ina ɗaya daga cikin mutanen da suke gode wa Allah, saboda gaskiya rayuwa na izina ne ga waɗansu al'umma da ya sa su sake yadda da cewa Allah shi ya isa yi, ba kowa ba. Dalili kuwa, shi Allah ya riga ya zantar wa bawansa duk abin da zai yi da abin da zai zama a rayuwa. Rana ne a 2016 nake gani, wannan ba zan taɓa mantawa, ranar da na samu hatsari. Dalilin da ya sake gani kusan shekara 15 na samu jaraba wannan. Amma babban abu ɗaya shine da ya zama da mai jarumi shine na karɓi abin a ranar farko cewa Allah shi ya kaddara min wannan abun. Ina cikin tafiya na lafiya na kalau kamar yadda kowa yake tafiya da kafansa, muka yi hatsari, na samu wannan raunin, aka ce ba zan sake tafiya ba. Likitan ma cewa ya yi ai kada yan uwa ko kuma gwamnati da za su taimaka mun a kai ni asibiti, kar ma su kashe kuɗinsu saboda ba zan rayu ba. Alhali kuma ta Allah ba na shi ba. Maganar da nake miki a taƙaice, shi yanzu ya rasu ma.
Allahu akbar.
Ya bar ni. Allah cikin ikonsa, gwamnanmu late Alhaji Bukar Abba Ibrahim, Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya yafe masa, ya rasu. Shi ya biya min kuɗin asibiti aka ɗauke ni. Duk da maganganun da ake cewa ba zan yi rai ba, ya ce ko da zan rasu ma in je rasu a ƙasashen waje a cikin gatana.
Aka kai ni, aka je aka yi mun magani. Na samu sauƙi, na ci gaba da zuwa ofis haka. Sai na ga cewa me ya kamata in yi wanda yake nima zan ba da gudumawa a rayuwa. Saboda ba kowa ba ne wanda yake zai hatsarin kana da nisan kwana maka samu hanyar da za a ma magani a cikin masu buƙata na musamman. Sai na ga cewa to nima zan ba da gudumawa na in fara gwagwarmaya, in samu wata kafa wanda yake za mu inganta rayuwar masu buƙata na musamman. Yana ɗaya daga ciki a yau gwagwarmaya ne na cikin lumana da na ɗaya daga cikin mutanen da suka jagoranta aka sama ma masu buƙata na musamman 'yanci a Najeriya. Ina ɗaya daga cikin mutanen da suka yi gwagwarmaya na lumana.
Na lumana.
Na lumana. Aka samar mana da ofis ɗin da yake kula da rayuwar masu buƙata na musamman wanda ake kira National Commission for Persons with Disability. Ina ɗaya daga cikin mutanen da suka yi gwagwarmaya na lumana. Aka sako masu buƙata na musamman a madafan iko ta ɓangaren siyasa na jam'iyya, wanda yake nema yana ɗaya daga cikin mutanen da suka amfana. Na zama nema a cikin gunduma na North East, aka zaɓe ni na wakilci masu buƙata na musamman. Kin ga wannan abu ne wanda yake Allah ya riga ya shirya, sai ya kawo min wannan hatsarin don ga cewa waɗansu al'umma na zama musu matakala. Dalilin da ya sa kika ga haka yau a yau har Allah ya saka na zama ɗaya daga cikin mutum wanda yake zai baiwa shugaban ƙasa shawara ta abubuwan da suka gibanci rayuwar masu buƙata na musamman ta fannin ilimi, ta fannin kiwon lafiya, ta fannin damawa da su a madafan iko, ta fannin duk wani abubuwa. To shi yasa kullum ne nake gode ma Allah. Allah na gode masa da rayuwar da ya ɗora mu, amma kuma ga abin da ya zo ya kasance.
Comrade Muhammad Abba Isa, kafin wannan accident ɗin ya same ka, a lokacin da baka sami accident ba, lokacin kana irin waɗannan 'yan ƙananan gwagwarmaya ɗin, ko ko gaba ɗaya sai bayan accident ne ka fara shiga irin waɗannan
A ina yi. Ina yi, don a jami'a ma ni na riƙe mukamin director na social.
Na'am, na'am.
Sannan a matakin ƙungiya ko kuma club ko wani abu, duk muna gwagwarmaya. Ina ɗaya daga cikin wakilai na mutane na ƙungiyoyi na farar hula. Mun fara wannan gwagwarmaya ɗin tun kafin yi accident ɗina. To da na zo ne accident ɗin ma sai ya zama da cewa kawai sai na ci gaba da yi, kuma sai Allah ya taimake ni ya zama da cewa na san ainihin abubuwan da yake damun masu buƙata na musamman, saboda ciwon mai buƙata na musamman na mai buƙata na musamman ne.
Ƙwarai da gaske.
To shi yasa kulli yaumin muke wa Allah godiya, saboda a Najeriya, a West Africa, ƙasashe 16 da muke da su a West African country, yawan masu buƙata na musamman ya kai miliyon 35 a wayannan country ɗin. Amma Najeriya ita kaɗai miliyon 60 kai, amma Najeriya mu kaɗai muna da miliyon 35 yawan masu buƙata na musamman.
Ah, kenan mu mun ɗauki rabi ma da ɗan kaso a sama.
Mun ɗauki rabi ma. Yawan masu buƙata na musamman a Najeriya ya fi ƙasashe a wasu Afirka za ki haɗa guda shida, kamar su Burkina Faso, su Liberia, su Gambia. Yawan masu buƙata na musamman kaɗai mun fi su. Sannan kuma duk cikin wannan ƙasashen babu ƙasan da suka saka hannu a wani ƙuduri wanda yake zai inganta rayuwar masu buƙata na musamman idan ba Najeriya ba. Sannan kuma Najeriya tana ɗaya daga cikin ƙasashe na duniya wanda yake United Nations Convention of Right of Person with Disability, wani ƙuduri ne ake kira wanda yake Najeriya tana ɗaya daga cikin wanda yake suka saka hannu don su inganta rayuwar masu buƙata na musamman. Shi yasa a duniyar masu buƙata na musamman Najeriya tana ɗaya daga cikin giant of Africa, saboda al'umma ne take cikin Najeriya miliyan 35.
Ba wasa.
Ba wasa ba ne. To kin ga kuma duk suna cikin kulawan da shi Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bani, saboda in tabbatar cewa ƙungiyoyi masu zaman kansu da ma'aikatu, ministry, department, agency, da ƙungiyoyin farar hula da ma'aikatu na watsa labarai kamar wanda muke yi yanzu, da sarakunanmu na gargajiya da malamanmu na addini, duka shugaban ƙasa ya ce in yi aiki da su, mai partnering da su, in tabbata cewa abubuwan su da suke yi sun sako masu bukata na musamman. Abin da yake faruwa, wannan shiri ne wanda shi Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya kawo, yana na cikin tsare-tsarensa na Renewed Hope Agenda, wanda yake ana damawa da masu bukata na musamman. Kin gani, alhamdulillah.
Alhamdulillah. Yawa, to comrade, har yau jiya kai mai bukata ne na musamman, sannan ga ka jarumi, kullum cikin aiki, ka zama agogo sarkin aiki in ce, kamar da Bahaushe ke cewa. Ta yaya ne kake haɗa wa'annan abubuwa biyu, ga yanayinka sannan ga irin aikin da kake kullum ba huta? Na san ba za a rasa ƙalubale can da can ba. Ya kake haɗa su?
Akwai kalubale gaskiya. Amma duk wani kalubale wanda yake zai zo ma, inda kana da goyon baya na wajen ganin cewa abubuwan da kake so ka yi achieving an yi implementing, zai zo ma da sauƙi. Saboda ba don komin ba ne, a gaskiya idan kana ɗaya daga cikin mutane wanda yake kuka yi gwagwarmaya aka samu waɗansu amfani a cikin gwagwarmaya na ma'aikata, za ka yi adopting ɗin wannan abin ɗin a mind ɗinka na cewa ko za ka gaji ko kuma za ka abin nan da sauransu. Wannan baya shi ne aka bana ba, saboda ba don komin ba ne, idan ana so a inganta rayuwar masu bukata na musamman, duk waɗansu abubuwa da kika sani na inganta rayuwarsu nan gwamnati ta ba da su.
Na'am, masha Allah.
Gwamnati ta ba da su. Ina sake maimaita, gwamnati ta ba da su. Misali yanzu haka ai ko baki mun tambaya ba, kowa ya san ƙasa ba lafiya, ana cikin zanga-zanga. Wanda yake ina ɗaya daga cikin mutanen da suka fito suka yi kira da kada masu bukata na musamman su fito su yi zanga-zanga, saboda ba don komin ba, duk abin da ya faru na ibtila'i, ko da cuta ne, ko da gudu ne, ko da yaƙi ne, ya fi illa akan masu bukata na musamman. Misali yanzu haka idan aka harba bindiga a nan wajen, kina ɗaya daga cikin wanda za su fita su gudu su bar ni a nan wannan keke, ba zan iya fita ba.
Haka ne.
Idan akwai kurma nan wajen, ba zai je harbin bindiga ba.
Haka ne.
Balle ya fita ya san inda ya masa. To shi yasa muke kira kada su shiga wannan zanga-zanga, saboda idan abin ya faru za a yi turmutsitsi, za a yi turmutsitsi, ki ga masu bukata na musamman sun zama casualty. Don haka muka ce kar su fita. Saboda mu an san mu a cikin mutane masu lumana, kuma yawanci zanga-zangan nan ba su yi joining ba, saboda ba don koyin ba, gwamnati ta yi duk abin da ya kamata ta yi ma masu bukata na musamman. Ta ƙirƙiro ma'aikata, ta ba da SSA. Gwamnoni suna da SSA a jihohinsu, suna da wakilai masu bukata na musamman a jihohinsu. Duk abin da za a bayar, in dai zai shiga hannun masu bukata na musamman, ko kuma mu shugabannin za mu yi abin da ya kamata a yi, ba za ki ji wannan hayaniyan ba. To kin ga matsala kenan, mutane suna bukata su ga cewa an yi musu abin da Bature yake kira service delivery.
Service delivery.
Service delivery a yi musu.
To comrade, a muna jin daɗin bayananka yadda kake koro su saboda fahimtar jama'a waɗanda ke can da ba su san abin da ke faruwa ba. A kwanan nan An ga ka ƙaddamar da wani shiri da ake ce ma Beyond Disability, wanda aka fassara shi a Hausa domin masu buƙata ta musamman. Kuma an yi yekuwa, an yi ta kira ga lokacin da za a ƙaddamar da shi da sauransu. To yanzu Allah ya gwada mana an ƙaddamar da wannan shiri. Menene zai biyo baya? Wane tsare-tsare ne ka yi domin wannan shiri, abubuwan nan da ka gama faɗin cewa gwamnati ta tanadar ma masu buƙata ta musamman, duk wa'innan abubuwa su isa